Wallahi wasu sai sun shiga wuta da ƙafansu, wasu mazan. Wallahi kuwa, in dai ba a kiyaye ba, wallahi wasu za su shiga wuta da ƙafansu. A matsayinka na magidanci, safiya ta yi, ka fita ka je ka nemi abin da za ka bai wa iyalinka, ba ka fita ba, kana kwance, ba za ka fita ba sai azahar. Idan ka yi azahar, ba za ka sake fita ba sai la'asar. Daga nan ba za ka sake fita ba sai magariba. Kana gadaran matarka tana bin gidaje tana wanke-wanke da shara da wanki, za ta kawo muku abin da za ku ci. Wallahi matan nan ta ce idan gari ya waye takan fita ta je gidaje huɗu tana wanke-wanke da shara da wanki, saboda kawai ta samu ɗan abin da za ta ci ta ba da yaranta. Tana da 'yan matanta guda biyu, haka kowacce ta nema musu gidan wanke-wanke da shara. Haka suke fita tun safe, ba za su dawo gida ba sai yamma. Haka za ta bar yaranta 'yan ƙananun suna ta gararan ba a tsakar gida. Ta fita neman abin da za ta ci, babansu yana kwance. Sai dare ya yi, sai dare ya yi, sai ka zo ka ce ka zo karɓar hakkinka. Lokacin ta ɗebo gajiya, tana za ta kwanta ta huta. Gajiyan da ka barta ta fita ta je ta nemi abin da za ta ciyar da yara har da kai kanka. Sai dare ya yi ka ce wai ka zo karɓar hakkinka. Wani hakki ne? Oho, dama akwai hakki? Ko kuma iya wannan ne hakkin? Shi kaɗai ka iya? Wallahi wasu za su shiga wuta. Astaghfirullah wa atubu ilaihi, astaghfirullah wa atubu ilaihi. Wallahi da irin wannan auren, to Allah ya rufe asiri kawai. Allah ya sa mu yi muwafaƙa duniya da lahira. Ya subhanallah.
Ku masu ɗauko biro da takardar nan, wallahi ku daina yaudarar kanku fa. Wallahi mace in tana son saki ba ta ɗauko biro da takardar nan. Ku wa'annan masu barazanar ɗauko biro da takardar nan, duk matar da kaga tana ɗauko biro da takarda ta ce in gwasa ke ni, wallahi yawancin su duk ƙarya suke yi. Sau nawa macen ta tafi aka biyo ta da takardar? Sai kin yi kuma ki dawo kina da dama saboda zai auro wata. Sai mun tashi kullum ciwon ya ta mace ta ya mace ce a wurin munafurci da gulma ba da su tsugudidi da sa kai a abin da ba a sa mutum ba. Wannan kan ciwon ya ta mace ta mace ne, amma taimakon kai da kai wallahi babu shi. Ba matan da ba ta da kishi, ina faɗa. Na sha gaya wa mata, wallahi duk matan da ta keɓe zuciyarta, take wa zuciyarta faɗa akan namiji, wallahi ta fi samun nasara a rayuwa. Na faɗa, ba soyayyan ba ne, in ya zo sai ki rasa ma inda zaki sa shi saboda farin ciki. Da zaran ya tafi, to ai dama naku ne, ba ke kaɗai ba. Wa billahi allazi la ilaha illa huwa, haka suke, babu sauyi, suna da yawan sha'awa. Ki ce ke ba za ki zauna ba. Ke yanzu wannan baiwar Allah mai ƴaƴa uku, kuma kika ce ƴaƴan nan duk wacce namiji ya sallama ya ce yana son ta da aure, za a iya ma aurar da su su uku, amma saboda wai ya kawo wata, kika kakkaɓe kafafuwanki kika tafi saboda kishi. Lokacin da ƴaƴanki suka kawo balaga suna son gudumawa taki, ki taimaka musu da shawarwari da tarbiyya, kika fita saboda wata. Dama kin yi haƙuri, kin kwantar da hankalinki, wallahi wallahi zaki ga abun mamaki. Yau da gobe ba ke ba yau da gobe ya sa ki ya ganki ya ga wata ya ce ma yana so ba, wataƙila ma ke kin iya ma yadda zaki yi da shi ne kuka yi lasting kuka kawo wannan shekaru. Billahi lazi, wataƙila ma kina da haƙuri da ladabi da biyayya har kuka cimma wannan shekaru. Sha'awarsa ta ɗibe sa, yana da buƙata.